زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa zuyina lillazina kafaru alhayatid dunya, an ƙawata wa kafirai a rayuwar duniya. Zuyina lillazina kafaru alhayatid dunya wa yaskharuna min alladhina amanu, suna wa muminai izgilanci. Wallazina taqaw, wanda suka ji tsoron Allah ko fawqahum yawmal qiyama, suna saman su ne a ranar alkiyama. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hakika Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. A ta sauka akan wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ibn Wa'il, ya kasance yana bin wani mutum kuɗi daga cikin kafiran Makka. To shi kuma mutum ne mai kuɗi sosai, saboda haka ƙiyayyar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulunci sai ya hana wannan sahabi kuɗin shi da yake bin shi bashi. Sai ce in har zai biya shi bashin nan to lallai sai ya kafirce ya faɗi baƙan magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce akan dukiyata haƙƙina da aka ce sai na kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to don haka ba za ka taɓa ganin na kafirce mashi ba ko a duniya ko an mutu ko an tashi kiyama, babu ranar da za ka ga na kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a daidai wannan lokacin kuma idan har su kafiran Makka ka ce masu za a tashi ranar alkiyama, to a wurin su kayi wata ƙatuwar ƙarya. Saboda haka sai ce wato ku kuna nan akan wannan ƙaryar cewa in an mutu za a tashi ko? Saboda har izgilanci suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ɗauko tsohon ƙashi suna murmurawa suna cewa ya za a yi a ce Allah zai tada wannan ƙashin bayan ya rididdige ya murmure. Allah ya ce qul huwa alladhi anshaha awwala marra, ai wanda ya kirkire wannan halittar tun asalin farko to zai sake rayar da ita. To shine sai yake cewa shi ai in an tashi ranar alkiyama tunda haka ne ka ce za a tashin, to a je din in an tashi ranar lahira ai zan tashi da kuɗi na da dabbobi na da 'ya'yana duk da dukiyata. To shine Allah subhanahu wataala ya ce a faraita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Shin ka ji labarin wanda yake cewa ranar alkiyama bayan ya riga ya kafirce zai ce a ranar lahira ai zai tashi da dukiyar shi da 'ya'yayen shi? Ba haka ba ne ba. Yau mana shirin muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirda. Ai a wannan rana mutane za su tashi nau'i biyu ne. Mutanen kirki za su tashi cikin natsuwa, cikin hankali, cikin sallama daga ubangijinsu. Allah yana gaya musu salamun ƙaulan min rabbir rahim. Su ko inda suka tashi da saban Allah, Allah zai gaya musu wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, zai kore su.
Alam ahad ilaykum ya bani Adam Allah ta'budu shaytan. To shine Ibn Wa'ilin ya gaya mashi wannan, shine shi kuma yake ganin cewa ai ko a ranar lahira din zai tashi a kamar yadda yake ganin kanshi matsayin mai kuɗi da kuma 'ya'yan da yake alfahari da su. To don haka kada rayuwar duniya ta ruɗe mutum. A matsayinka na musulmi, duk abin da Allah ya baka, to kar kai ɗagawa da shi, kar kai girman kai cewa lallai falala Allah ce ta baka, ba dabararka ba ce, ba kuma ƙarfinka ba ne ya baka. Idan kana ganin mulki ne zai hana ka ka bi Allah, to Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi mulkin duniya, ya roƙi Allah, rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya mallaki mutane da aljannu a zamaninsa, hatta tsuntsaye, hatta tururuwa Allah ya hore mashi. Annabi Sulaiman alaihi salam yana jin maganarta, yana jin abin da take faɗi. To don haka in mulki ne, to ba ta inda za a yi musulmi ya ce mulki ya hana shi bin Allah. Ga annabin Allah Annabi Suleiman ya yi mulkin da ya roƙi Allah ba a ba wani ba a bayansa irin wannan mulkin a gaba da gaba. Sannan kuma idan kana ganin cewa ko rashin lafiya ce na rauninka zai hana ka bin Allah, to mun ji kissar Annabi Dawud, Annabi Ayyuba alaihi salam, wanda saboda tsananin rashin lafiya har mutanen shi suka guje shi, kowa da kowa ya watse da iyalansa da 'ya'yansa saboda jarabta ta rashin lafiya da aka ɗora mashi. Amma bai gushe yana zikiri yana ibada ba Annabi Ayuba alaihi salam, har ya kasance ta kai inda aka kai ya roƙi Allah, rabbi anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. To daga nan Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Annabi Ayuba a rashin lafiya bata hana shi bin Allah ba a halin da ya kasance ciki, sannan kuma bata hana shi imani ya kauce daga cikin zuciyar shi ba. Yana nan tare da imanin shi, yana nan a cikin bin Allah gwargwadon ikonsa a cikin wannan hali na rashin lafiya. Idan kuma kana ganin cewa a'a, dabbobi ne ka mallaka da wani abu na nau'o'in dukiya duka, to ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda saboda yawan dabbobin da ya mallaka, duk sanda aka yi baƙi a ɗan maraƙi ake yanka masu a gasa masu su kama ci. Kaga in ba ƙasaita ba, ko da a ce mutum duk sanda ya baƙi sai an yanke masa kaji, ai ka san babban mutum ne. To ballantana abin da ya kai na ɗan maraƙi Annabi Ibrahim alaihi salam. To mun ji wannan dukiya da Allah ya bashi ta dabbobi bata hana shi ya bi Allah ya ƙare da Allah lafiya ba. Sannan kuma annabawa da yawa Allah ya jarabce su, misali Annabi Isa alaihi salam. Idan talauci ne kake tunani zai hana ka bin Allah a rayuwar duniya, Annabi Isa ya yi shekara sama da 30 a duniya, amma bai mallaki ko da ɗani ɗaya a na ƙasa ba a matsayin cewa wannan gidana ne ko wannan filina ne wanda na mallaka. Sannan kuma bai taɓa mallaka kaya da suka kai kala biyu ba. Annabi Isa alaihi salam ya zauna a haka. Sannan kuma shi kanshi yana faɗin cewa waje alani mubaraka ne na makuntu wa ausaini bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Duk da wannan hali da Annabi Isa alaihi salam ya samu kansa a ciki, to bai zamo yana bijirewa Allah ba, bai zamo yana bijirewa mahaifiyarsa ba. Asali ma ya zamo mai albarka ne, har yana cewa wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Ni mai biyayya ne wa mahaifiyata, Allah bai sanya ni na zamo mai girman kai ba, kuma bai sanya ni na zamo wanda nake bana da baya da arziki ba. To kaga duk halin da mutum ya samu kanshi a cikin rayuwar duniya, to baya da uzuri matuƙar yana musulmi, yana da hankali da zai ce ga wani abin da ya hana shi bin Allah ƙarara. Daga cikin dukkan siffofin nan da Allah ya sanya annabawan Allah suka samu kawunansu a ciki, da kuma mun ji kissoshi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda suka zauna a cikin wannan hali na kowane akwai yanda Allah ya ɗora mashi, wani yana da dukiya, A misali Annabi Ibrahim alaihi salam, a misali Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, wanda mutum ne mai dukiyar gaske, wanda a koda wani lokaci da jikinsa da dukiyarsa yake bautawa Allah. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in wani lokaci aka ga ya kure, ana tambaye sai me ya bar wa iyalansa, sai ce ai ya bar musu Allah da manzansa. To don haka kada mu sake duniyan nan ta ruɗe mu. Dukkan abin da mutum yake alfahari da shi a duniya wanda zai sa ya yi ɗagawa wa ayoyin Allah ko ya ɗagawa wa musulunci, to akwai waɗanda suka yi fiye da wannan amma Allah bai bar su ba. Babban misali ga Fir'auna. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya bar shi ya zamo aya, saboda duk irin abubuwan da ya yi na saɓan Allah, a tarihi ba a samu wani babban kafiri wanda ya yi irin abin da Fir'auna ya yi ba. Kowane kafiri ya zuba irin nashi. Shi saboda shishigin shi Fir'auna har yana kiran kanshi ana rabbukum la'ali. Shi ma a cikin alloli shi ne ma babba cikin waɗanda ake bauta mawa. Har aka ce wata rana sun zauna tare da shedan ya kawo mishi ziyara, yake cewa shin wai a duniyan nan wane ne wanda ya fi mu saɓan Allah a cikin halitta Allah? Sai shedan ya ce ai ni kana gaba da ni. Fir'auna ya ce a'a ina. Shedan ya ce a'a ai ni duk irin abin da nake ina faɗin ni a kafin rabbal alamin ko. Shedan yana faɗin wannan, ya ce amma kai kana kiran ana rabbukum la'ala, ni kai ne kana faɗin kai Ubangiji a cikin ubangijin ma kai babba ne. Saboda haka ko shedan ya sara ma Fir'auna kafircin da ya yi da ɗagawar da ya yi, ganin lafiyar da Allah ya bashi da kuma mulki da kuma dukiyar da Allah ya bashi. An ce saboda tsabar lafiya yana yin fiye da kwana 40, shekara 40 ko atishawa bai yi ba saboda lafiyar shi. Kuma zai ci abinci ya ƙoshi ya je kewaye, amma ba ka taɓa jin an ce yau gashi ko yana ciwon kai, sai an ɗauki lokaci, ba a taɓa jin an ji wannan ba saboda lafiyar da Allah ya bashi. Sannan saboda mulki zai kafa turaku saboda a wa'inda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam dan su kafirce mashi, wa Fir'auna zilauta yana azabtar da su, har matar shi ma bata kuɓuta daga wannan azabar ba. To amma ranar da Allah ya damƙe shi ya ji azaba za ta kama shi ta ɗaukar rai, to sannan yake cewa a amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'ila. Ya yi imani da ubangijin nan wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, saboda Allah bai rubuta rabo tare da shi ba, sai bai iya cewa la ilaha illallah ba, sai dai ce illallazi. To nan take Allah ya gaya mashi alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu ne zaka ce ka yi imani bayan irin saban da kai da kuma irin ɓannan da ka kasance a ciki a duniya. Saboda haka Allah ya gaya mai fal yawma najika bi badanika litakuna man khalfaka aya. To yau ɗin nan fa za a karɓi rayuwarka, amma jikinka Allah zai bar shi don ya zamo aya ga waɗanda suke bayanka. To kaga duk irin tsaurin ido da mutum zai yi ba zai taɓa kaiwa irin na Fir'auna ba. Tarihi ya ba da akwai mutane da yawa wanda suka yi girman kai tun zamanin annabawa har zuwa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su tsira ba. To saboda haka in mutum ya ce zai yi, shi ma fa Allah ba ƙyale shi zai yi ba. Allah ya tsare mu, Allah ya raba mu da rudin duniya. Qur'ani yana gaya mana fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al. Kada duk irin nau'in jin daɗin rayuwar duniya da ka samu ya ruɗe ka, sannan kuma kada ruɗaɗɗe ya ruɗe ka, shine wa shaiɗan. An tabbatar mamu inna shaiɗana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan maƙiyinmu ne, kuma mu riƙe shi a matsayin maƙiyi, kar mu manta duk abin da za mu shi ya sanya a musulunci ya shar'anta mana yana da kyau duk wani aikin da zaka fara na alkhairi to ka fara da ambaton Allah dan kada shaiɗan ya shigo ciki ya ribace ka. To Allah ya tsarkake zukatanmu, Allah ya hana mu ruɗuwa daga rayuwar duniya baki ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
كان الناس أمة واحدة وبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kanan nasu ummatan wahida, mutane baki ɗaya da sun kasance al'umma ce guda ɗaya, ma'ana waɗanda suke bin Allah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana bayan Ƙur'ani ya faɗa fidratan lahi lati faɗaran nasu alaiha, irin ƙirƙirar da Allah ya halicci mutane a kanta, kowane ɗan adam musulmi ne sanda aka haife shi. Kullu mauludin yuladu alal fitrati illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace dukkan abin haihuwar da za a haife shi, to ana haihuwar shi ne ya zo duniya musulmi, to sai dai iyayen shi ne za su canza shi su maida shi ko ba yahude ko ba nasare ko ba majushi. To don haka Allah yake cewa mutane da sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin, sai Allah ya aiko annabawa suna masu bishara suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi, sai Allah ya saukar musu da littafi su annabawan nan suka zo tare da shi, liyahkuma bainan nasi, domin su yi hukunci tsakanin mutane. Ko dai shi Allah subhanahu wataala yana nufin kansa ya hukunci tsakanin mutane ta hanyar annabin nan da hukuncin da ya faɗa a cikin littafi, ko kuma shi annabin nan ya hukunci tsakanin mutane da wannan littafin da Allah ya saukar. Liyahkuma bainan nasi fi maktalafu fi, a cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa. Wa maktalafa fihi illa alladhina utu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, a basi ba a yi samu wanda suka yi saɓani a cikinsa ba sai da aka samu wanda aka ba su wani littafi utu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo masu bagayan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu. Fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da muminai waɗanda suka yi imani limaktalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani a cikin minal haqqi, na daga gaskiya, bi idni, da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wata'ala yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanyar sama daidaiciya. Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanyar kama daidaiciya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa Annabi Adam alaihi salam shine farkon annabi, shine farkon manzo wanda Allah ya aiko shi zuwa ga zuri'arsa, tunda shine ya fara haihuwar 'ya'ya 'yan adam a bisa doron ƙasa. To shine ya fara samun masu da hukunce-hukuncen da ke tsakaninsu da Allah, domin lokacin da 'ya'yan shi su biyun nan da Habila da Ƙabila suka samu saɓani a wajen aure, to shine ɗayansu yake cewa ni ba zan kashe ka ba saboda ina tsoron Allah Ubangijin talikai. Sannan kuma da sanda aka sanya masu cewa kowa ya kawo wani abu wanda zai samu kusanta da Allah, idan Allah ya karɓa to sai a gane wane ne yake daidai, idan kuma ba a karɓa ba a gane. To shi ma duk daga annabin Adam alaihi salam babansu, Suka san wannan hukunci na cewa ga abin da Allah yake so a yi, ko kuma gashi idan mutum ya kauce wa bin Allah ga abin da zai samu na daga azaba. To duka wa'innan Allah ne ya aiko su, har aka zo Annabi Nuhu alaihi salam, shi ma yanda Allah ya ba da labarin shi tsakanin shi da jama'ar shi, ƙarshe wanda suka yi imani Allah ya kuɓutar da su, wanda kuma suka bijire Allah ya halakar da su. Su ne inda aka nitsar da su a cikin ruwa, sannan suka bille a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Mimma khadi'atihim ugriqu fa udkhilu nara. Saboda laifuffukan da suka yi, suka yi wa Annabi Nuhu girman kai, suka ƙi imani da Allah da abin da ya zo masu da shi, to shine Allah ya nitsar da su da ruwan dufana, sannan kuma ƙarshe za su koma a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Haka Annabi Hudu alaihi salam, shi ma ya zo wa mutanensa ya musu gargaɗi, su ne Adawa. Iya duk abin da ya musu suka zo da wanda suka yi imani Allah ya tseratar da su, wanda kuma suka kafirce su ma Allah ya halakar da su. Misali, Annabi Nuhu alaihi salam shine aka ba mu tarihin cewa ya shekara 1000 ba 50 yana wa'azi, amma mutanen da suka yi imani da shi kaɗan ne. Wa arsalnahu ila mi'ati alfi naw yazidun fa amanu fa mata'nahum ila hin. To don haka dukkan al'amari baki ɗaya addinin Allah iri ɗaya ne, shine Musulunci. Amma abin da aka bambanta a ciki, shari'o'i ne suka bambanta a tsakanin kowace al'umma daga wannan zuwa wannan. Domin duka annabawan da suka gabata, kowanensu Allah ya aiko shi ne zuwa ga iyakar jama'arsa. Za mu ji kamar yadda Ƙur'ani yake ba da labari, ƙala ya ƙaumi, da annabin da ya zo zai ce ya ƙaumi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Shi shine annabin da ya game kowa da komi baki ɗaya, shine wanda Allah ya aiko shi, manzancin shi ya haɗa komi da kowa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. To don haka kowane annabi ya zo yana gargaɗi kar a kauce wa Allah a shiga azaba, yana bishara wanda duk ya biyayya wa Allah to zai samu rahama Allah, zai shiga cikin ni'imarsa. Mubashirina wa munzirin wa anzala ma'ahum alkitaba, kuma yana saukan masu da littattafai. A mu littafin da aka ba mu shine littafin da ya shafe kowane littafin da ya gabata, shine Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu cewa karanta Alqur'ani ko baka san fassarar shi ba, Allah yana baka gwaggwaban lada a ciki, inda yake cewa harafi ɗaya za a baka hasana 10. Sai ce ban ce alif lam mim harafi ba ɗaya kenan, a'a, alif daban, lam daban, mim daban, kowanensu yana ɗaukar zaman hasana 10 a wajen wanda ya karanta shi. To kaga mu ne aka ba fiyayyen littafi wanda ya shafe duka hukunce-hukuncen da suka gabata, bayan ya tabbatar da cewa Allah ya aiko su suma. To don haka a mu ƙoƙari mu yi riko da Alƙur'ani nan da Allah ya ba mu, mu yi riko da gargaɗin da aka yi da hukunce-hukuncen da Allah ya tsara a ciki, mu yi ƙoƙari mu riƙe abubuwan da aka ce mu bi na umarni gwargwadon ikonmu, tunda ba za mu iya ƙurewa fattaqullaha haqqa tuqatihi ba, sai dai mu ɗauki fattaqullaha mastata'tum. To Allah ya ƙara mana shiriya baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون.
واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah subhanahu wata'ala na cewa am hasibtum an tadkhulul jannata. A wannan aya ce ta sauka yawmul ahzabi, lokacin da tsananin kafirai ya tsananta zuwa ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, izaya ta yawa, shine Allah subhanahu wata'ala yake wannan tambaya: am hasibtum an tadkhulul jannata, shin kuna tsammanin haka kawai za ku shiga aljanna salin alin? To tana magana ne da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, amma ila yawmil qiyamati dukkan wanda yake sauraron Alqur'ani to da shi ake. Am hasibtum, Allah ya ce kuna tsammanin an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna, daga mutum ya ce ya yi imani da baki ya sallama sai a ce shikenan ya zama dan aljanna? Ba haka yake ba. Walamma ya'lamullahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya bayyanar da wanda suka zamo masu ƙoƙari masu jihadi ba a cikin ku, wa ya'lamu sabirin, ba tare da Allah ya san su wane ne masu haƙuri ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina min qablikum, sannan kuma labari ya zo muku na mutanen da suka gabace ku, masatumul ba'sa wad darra'u, alba'asa'u tsanance-tsanance na yanayi ya same su, wadarra'u da tsanance-tsanance na cututtukan jiki ya same su, masatumul ba'sa'u wadarra'u wa zulzulu, an girgiza su sosai ta hanyoyin tsoratarwa da imtihanoni iri-iri, hatta ya ƙular rasul walladina amanu ma'ahu, har dai ta kai a manzon Allah na wannan lokacin, manzannin da suka gabata har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce lokacin yaƙin Badar an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a, yana ya Allah, ya Allah, har mayafinsa yana sauka. Sai na Abubakar Siddiq yana maidawa yana cewa Allah ya ji kuma zai ba mu nasara, Allah ya ji kuma zai ba mu nasara, saboda an shiga cikin wani hali na tsanani wa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninsu da kafirai. Hatta ya kula rasulu walladina amanu ma'ahu mate nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo za a samu nasara? To ansa ta zo daga wajen Allah cewa ala inna nasarallahi qarib, lallai taimakon Allah yana nan kusa. A ayoyi da yawa sun gaya mamu, kamar ayar da ta gabata, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashir sabirin. Haƙiƙa Allah ya halice mu ne saboda jarabawa. Yace lallai ya rantse da girmansa, lallai za mu jarabce ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na daga tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tawaya daga cikin dukiyoyinku, a wa naqsin min al-amwali, da tawaya daga cikin dukiya, wal anfusi, da kuma rayukanku, wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, da kuma 'ya'yan itatuwa, wa bashir sabirin. Amma Allah subhanahu wata'ala ce ka yi wa masu haƙuri bishara. Kaga dukkan jarabtar da ta zo mabawa, da so ake fuskanci Allah da ita ta hanyar haƙuri. Baki ɗaya rayuwai yana ce mana tabarakal ladhi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Ya halicci rayuwa da mutuwa domin ya jarabce ku, ayyukumu ahsanu amala, wane ne daga cikin ku zai zamo mafi kyautata aiki. Kaga abinda Allah yake so mutum ya yi ƙoƙari ya samu wancan muƙamin da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ka bauta wa Allah Ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, to ka tabbatar ka sakankance shi ɗin Allah yana kallon ka. To shine Allah subhanahu wata'ala ya tsara cewa lallai mutum dan ya ce ya yi imani, to kar ya tsammanin zai zauna lafiya ya miƙe ƙafa ya ji daɗi a rayuwar duniya. A'a, sai Allah ya jarabce shi, ya tabbatar da imanin naka da gaske ne da ka faɗa a cikin zuciyarka, an gani a cikin aikinka, an gani a cikin zantuttukanka, to lallai shine abin da Allah zai karɓa cewa abin da ka faɗa ɗin haka yake. Shine daga matsayi zuwa wannan matsayi, daga matsayi zuwa wannan matsayi. Falillahi lafiratu walule. A duniyan ma za ka ga in an sa ka makaranta kana aji ɗaya, ba za a ɗauke ka a kai ka aji uku ko aji biyu ba, ba tare da an yi jarabawa ba. Ko dan a ce an hutar da kai ka zauna gida ba za ka yi jarabawa ba, wannan bai nuna alama ana son ka samu ci gaba ba. Ko kuma daga ƙaramin makaranta ta firamare ba tare da ka yi jarabawa ba kawai sai a ɗauke ka a kai ka sakandare, kaga ba zai yiwu ba, sai an yi jarabawa an tabbatar cewa ka cancanci hakan. To haka a bayan Allah suke taka mukamai a wurin Allah daga wani mataki zuwa wani mataki, har a kai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai da haƙuri mutum ne da an ga mutum mai karamci. Saboda in mutum ya yi haƙuri zai samu wata irin babban rabauta, zai samu wani irin babban matsayi a wurin Allah. Tun daga lokacin da Allah ya fara jarabtar bawa, an haife ka kana ɗan ƙarami, ba ɗora maka wani takalifi ba har sai lokacin da ka kai shekarun balaga. Sannan Allah zai ɗora maka takalifi ga abin da aka kallafa ma dole ka yi. Sannan mala'iku za su fara aiki a kanka. Sannan za a buɗe maka fayil akan ayyukan da kake yi na yau da kullum. Tun kana aiki guda ɗaya ka samu hasana 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaluha. Za a baka abubuwa hasana 10 a bisa aiki ɗaya. To in ka tafi sai a linka duk aiki guda ɗaya sai ka samu hasana 700. Matalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. To daga nan kana nan kana ci gaba, sai kuma ka hau matsayin da za ka kai in ka yi aiki guda ɗaya za a baka aiki dubu, za a baka hasana 1000 sau 1000. Sayyidina Aba Hurairah radiyallahu anhu ya ruwaito hadisin da yake cewa lallai innal mu'mina la ya'malu wa yusabu bi abihi alfai alfi hasanin. Mumini zai yi aiki, zai kai matsayin da in yi aiki ɗaya za a bashi hasana 1000 sau 1000. Kaga ya samu linkin ba linkin, ba za a auna shi da na farko ba. Sannan in mutum ya ƙara taka wani matsayi na haƙuri da miƙa al'amuran shi zuwa ga Allah, to shikenan sai ya kai matsayin da a mala'ikun da suke tare da kai ba za su iya ƙididdige su ma ladar da za su rubuta maka ba, saboda Allah zai sa su ta rubuta ladar su ma ba tare da an gaya masu adadinta ba. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lallai su masu haƙuri Allah yana ba su ladar su ne ba tare da lissafi ba. To ana nan ana nan har sai mutum ya kai ya wuce muƙamin lada tsakanin shi da Allah, to sai dai kusanci. Shikenan sai Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Ka zama kai kullum tare da Allah kake. Saboda haka mu yi ƙoƙari dukan abin da zai zo a rayuwa to ka ɗauka jarabta ce daga Allah subhanahu wata'ala. Akwai abubuwa da yawa kamar yadda muka ji tarihin wa'annan bayan Allah nan guda uku, wanda aka turo mutum a matsayin, aka turo mala'ika a ya zo musu da a matsayin mutum, aka jarabce su, sai daga ƙarshe sannan aka tabbatar da cewa lallai Allah ne ya jarabce su, ya aiko wannan mala'ika, kowa aka tambaye shi me yake so ya samu. Ƙarshe kuma aka dawo mala'ikan nan ya zo da sura almajiri, yana tambaya, yana roƙo a bashi. Ƙarshe mutum ɗaya ya ci jarabawa ko shine wanda ya tuna da cewa lallai shi ma fa da haka Allah ya yi shi, don haka bai kamata ya wulaƙantar da yadda yake cikin wannan hali ba. To duk irin ɗaukakar da kaga Allah ya baka, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta ilimi, To kada ka ga cewa kai ɗin nan ƙoƙarinka ne ya baka, ko kuma dubarar ka ce ta baka, ko kuma dan ka isa ne Allah ya baka. A'a, ka ɗauka Allah ne ya jarabce ka. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce muna jarabtar ku da fitintunu na alkhairi da akasin su. Sannan kuma yana cewa waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun. Yace mun sanya sashen ku da sashe su zamo fitina. Shi mai kuɗi an jarabce shi da mabukata, su kuma mabukata an jarabce su da masu dukiya, su kuma sarakuna an jarabce su da talakawa, su kuma talakawa an jarabce su da sarakuna. To kowa ana so ya yi haƙuri da ɗan uwan shi. Tsakanin kai da ɗan uwanka ma jarabta ne. Wani lokaci ɗan uwanka zai nemi da Allah wane taimaka man da abu kaza. To in kana da hali, kai iyakar ƙoƙarinka ka taimake shi da abin da ya nema. Ko da bai samu hakan ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ladabtar ko da magana mai kyau ce ka gaya wa ɗan uwanka, a'a ya haƙuri. Ko almajiri ya zo yana neman bara, a taimake shi da abinci ko wani abin da ya kama da haka. Kar ka daka mai tsawa. Wa amma sa'ila falatan har ta iya yiwa jarabtar da Allah ya turo maka kenan, Allah ya jarabce ka da wannan almajirin da zai roƙe ka. Idan ka darka mai tsawa, to baka sani ba, kila mala'ikan ne kai ma Allah ya aiko maka da shi, saboda Allah kullum tasarrufin shi baya ƙarewa. To in ka daka mai tsawa, Allah zai karɓe ka, kaga kai ma a nan wurin ka sauka. Allah ya tsare mu. To ko da wani lokaci irin wannan jarabta tana iya zuwa ma kowa. To sai ka zauna da cewa duk abin da ya zo maka jarabawa ce. Maimakon kai bakan magana, Allah baka haƙuri, Allah kishe mu, Allah baka gaba, shikenan ka huta. Amma ka daka ma almajiri tsawa, a Qur'ani ya riga ya tsoratar tuni, wa amma sa'ila falatan har. Duk wanda yake bara ko yake roƙo, to kar a yi mishi tsawa. Kuma an gaya mana qulu lin nasi husna, ko ba musulmi ba, mutane gaba ɗaya aka ce kowa ka gaya mai magana mai kyau. In ba za ka iya faɗin mai kyau ba, falyaqul khairan aw liyasmut. Ya fi sauƙi ka ja bawan Allah ka kai shiru, ya fi alkhairi. In ma ba za ka iya ba, to lallai ka koma gefe guda ka je ma annabi salati, ka huta. Duk irin rikicin da ake ciki, to Allah zai fidda ka. Allah ya ƙara tsare mu. Duk jarabawar da ta zo, Allah ba mu sa'a. Mun ji yadda sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga cikin hali, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah. Allah yana cewa inna nasrallahi qarib, lallai taimakon Allah yana kusa. To dukkan abin da kaga ya tsananta, to insha Allahu sauƙin shi yana nan zuwa. Saboda yana cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lallai a tare da kowane tsanani akwai sauƙi. Aka kuma jaddada tare da tsanani akwai sauƙi. To shine wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, a shi Ibrahim radiyallahu anhu ya jaddada shi a cikin Ruhul Adab, yana cewa lan ya galibal usra yusrain, al'usur guda biyu, a yusran guda biyu ba za ta rinjayi al'usur guda ɗaya ba. Yusra guda biyu kowane da suka zo daban-daban, kowane yake zaman kanshi, amma al'usuru al'usuru yana nufin abu ɗaya ne. To shi ya sanya dukkan tsananin da mutum ya shiga ciki, kar ka gajiya da addu'a. Abinda ba a so idan mutum ya shiga cikin hali ya kasa roƙon Allah. Duk abin da ya same ka, ga yawa Allah, ya san halin da kake ciki, ba mantawa ya ba, amma dai ka gaya mashi, shi ma wannan addu'ar ibada ce ta musamman. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yin addu'a daidai da gishiri idan muka rasa a gidanmu, ya ce mu roƙi Allah, Allah ya bamu. To don haka duk halin da ka shiga ciki na rashi, imma na yanayi, imma a jikinka ne, to ka gaya wa Allah, ka roƙe shi, insha Allah Allah mai jin roƙon bawansa ne, da sannu sai ya kawo maka sauƙi a cikin dukkan abin da ka sa gaba. Allah kawo mu sauƙi, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba al'umma annabi nasara cikin wannan tsanani da muke ciki, dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير وللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidayni wal aqrabina wal yatami wal masakin wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Mun ji ana cewa a wasu ayoyi wa anfiqu fi sabilillahi, wa anfiqu fi sabilillahi. To shine wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suna tambayarsa, to an ce a ciyar da dukiya, yaya za a ciyar da ita ɗin, kuma suwa za a ba? To shikenan Allah subhanahu wataala kafin ya ba da labarin cewa amsar su, ya za a ciyar da dukiyai, me za a bayar daga ciki, sai ya fara ba da amsa akan su wane ne wanda ya fi cancanta a bawa wannan dukiya. Ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma za yunfiquna, menene abin da za su ciyar? Sai qul ma anfaqatum min khairin, abin da za ku ciyar na daga dukiya, falil walidaini, a fara daga iyaye. Lallai iyaye suna da matuƙar girma a gurin Allah, suna da matuƙar muhimmanci a gurin Allah. Wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin mutane wa ya fi cancanta ya fara kyauta mawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummuka. Ya ce sannan wa? Ya ce ummuka. Ya ce sewa? Ya ce ummuka. Sannan ya ce sewa? Ya ce summa abuka. Sai da ya faɗi mahaifiya sau uku, sannan aka faɗi mahaifi sau ɗaya. Saboda abin da ƙur'ani ya gabatar mamu cewa lallai uwaye mata suna jihadi sosai wajen zuwan ɗa a duniya, suna haƙuri da imtihano iri-iri. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. A wasaina linsana biwalidayhi husna, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha. Duka wa'innan fifikon su ne Allah ya ɗora uwa a kai. Lallai a girmama uwa, a darata ta, har yana cewa wa in jahadaka ala alla tushrika bi shay'an, wa in jahadaka ala an tushrika bi shay'an fala tudihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Ko da sun tilasta mutum akan ya saba wa Allah ko ya haɗa bauta Allah da wani, to nan an ce kar kai musu biyayya, ka bi a hankali, ka bi da lalama, kai mu'amala mai kyau da su, ka saɓe, ka kauce daga wannan saɓon Allah. Kamar yadda wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wanda ya zamo cikin asharatul mubashirin bil janna, shine sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. An ce lokacin da ya musulunta, kafirai sun matsa wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da izayoyi iri-iri a farkon musulunci. Daga cikinsu akwai Bilal, bawan Allah Bilal. An azabtar da shi azaba mai tsanani. Wasu suna watsa ma a musulmi wuta don su kafirce, su faɗi baƙan magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma ana ɗora masu duwar watsu a cikunansu, face sai sun in za su kuɓuta, to sai sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sayyidina Sa'ad radiyallahu anhu mutum ne mai tsananin biyayya wa mahaifiyarsa, mutum ne mai tausayin mahaifiyarsa, ta san haka. Shikenan ita a lokacin bata musulunta ba, sai ta ji labarin ɗanta ya musulunta. Shikenan an yi an yi azabar da za a yi mashi don ya kafirce, ya ƙiya. Shikenan sai ta ce to yanda za ta yi, bari a je a gaya mishi daga yau in dai bai kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ba za ta ƙara cin abinci ba, ba za ta ƙara shan abin sha ba, kuma za ta zanna rana, ba za ta taɓa tashi daga cikin rana ba. Shikenan saboda dan ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a sa shi ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baƙan magana ya kafirta, shi ya sanya aka ce haka. Sai ce to a faɗi mata da tana da rai guda 100, kamar yadda ake sa batir, wannan ya mutu a cire, wannan ya mutu a cire, duka da ɗaiɗai da ɗaiɗai su ƙare wannan rayukan nata har guda 100, Ya ce babu ranar da zan rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka aka ce, ya ce a tsohuwa, ki hutar da kanki, ki ji tausayin kanki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi gaban komai. To don haka shine yake tabbatar da wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilaihi min malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba cewa imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya zama ya fi so na fiye da iyayensa da dukiyarsa da 'ya'yansa da komi da kowa ma. Sai ka fi son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan imanin ka ya tabbata. To biyayya iyaye tun ba yanzu ba, tun a annabawan da suka gabata muna ji cewa wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. To tun zamanin da suka gabata kafin a wannan zamani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah bai yarda a rena iyaye ba. Don haka a wannan ciyarwa da suke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa to a fara daga iyaye, a cikin iyayen kuma a fara da uwa. Falil walidaini wal aqrabina, a fara da makusanta dangi, yan uwanka ne na uwa ɗaya uba ɗaya, ko yan uwanka ne na uwa ɗaya, ko yan uwanka na uba ɗaya, ko dai da wa'inda irin dangantaka dai yanda aka ba da wajen rabon gado cewa yan uwa wasu sun fi wasu, to haka za ka fara fal aqrab al aqrab, a fara da makusanta sannan makusantansu sannan masu bi masu. Falil walidaini wal aqrabina wal yatame, sannan kuma da marayu a tausaya masu. Maraya a cikin mutane shine wanda mahaifinsa ya mutu ya rasu ya bashi yana ɗan ƙarami, sannan kuma ba a bashi da dukiya wadda zai amfana da ita ba. To amma wannan shine wa mutane shine maraya wanda mahaifinsa ya rasu ya bashi yana ƙarami, bai balaga ba, in namiji ne, in mace ce ba aurar da ita ba, sannan kuma ba su da dukiyar da aka bar masu gado, ba za ta riƙe su ba su riƙa amfani da ita. To wannan maraya ne abin tausayi wanda za a taimaka mawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falala mai yawa a cikin farantawa maraya. Daidai ka gamu da maraya a hanya ka shafi kanshi na tausayawa, kana da wata irin lada mai girma a gurin Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk gidan da ke da maraya wanda ake karrama shi, to a sama mala'iku suna hango walƙiya hasken gidan nan kamar yadda muke ɗaga kai mu hango taurari a sama, saboda marayan da ake karramawa a cikin wannan gida. Ƙarshe ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni da wanda yake taimakon maraya, sai ya haɗa yatsunsa guda biyu, ma'ana muna kusa, muna maƙwabtaka da juna a ranar alkiyama a cikin gidan rahama. To don haka mu ƙoƙari iya iyawa mu tausaya wa maraya, domin a wani wuri yana cewa wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum, su marayu abokanmu ne, ƴan uwanmu ne baki ɗaya. Domin marayan nan ba dan Allah bai san shi ba ne ya karɓi mahaifinsa. Mu kuma da muke da iyayenmu maza misali, ba wata rawa muka yi ba, ba dabarar mu bace Allah ya bar iyayenmu muke rayuwa da su. To in kuma iyayen ne su ma, to baka da yaƙinin zaka rayu har ka mutu baka bar ƙananan yara ba, ka cewa su ma ba za su zama marayu ba. Yana cewa shi radiyallahu anhu yana cewa numfashi ɗaya ne yake raba tsakanin mai uba da maraya. Idan numfashi ya shiga bai fita ba, to shikenan 'ya'yan mutum sun zama maraya, ko kuma idan ya fito bai koma ba, shikenan 'ya'yanka sun zama marayu. To don haka mu ji tsoron Allah akan wannan, mu tausaya wa marayu, mu taimake su, mu ma rayuwanmu sai Allah ya jibinci bayanmu. Saboda in ka kyautata ma wani, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai wakilta wanda zai kyautata wa taka zuri'ar, ko kana duniya ko baka nan. Allah ba mu ikon kyautata wa marayu baki ɗaya, mu yi masu don Allah. Ya cewa fal walidaini wal aqrabina wal yatami wal masakin, da kuma mabukata. Akwai waɗanda a cikin mutane za ka gansu lafiyansu ƙalau, suna ta ƙoƙarin yadda za su nemo abin da Allah zai rufa asiri, amma kuma dai abin baya samuwa ko da yaushe. To irin waɗannan mutanen abin taimako ne. Akwai waɗanda suke da daman da suke buɗe baki su bara su roƙa da Allah a taimake ni ko ina neman taimako ko makamancin wannan. Idan kana da hali ka taimaka wa mutum.
Idan baka da halin abin da zaka taimake shi, to bawan Allah ya haƙuri, Allah ya baka gaba, Allah ya tishe mu. Kai ma ba rawa kai ba, Allah ya baka abin da aka zo neman taimako ɗin nan a wurinka. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa a inna ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirati. Ma'abuta alhairi a duniya su ne ma'abuta alhairi a lahira. Domin kuwa Allah yana fuskantar da mabukata zuwa ga mai shi wanda Allah yake son shi da alkhairi a duniya, kamar yadda yake fuskantar da ruwa zuwa ga busassar ƙasa. To in ma ka ga Allah ya tausasa zukatan bayi suna zuwa su roƙo wurinka, to ka kyautata zato a wurin Allah kana daga cikin mutanen kirki. Domin akwai mutanen da mu mun sani a cikin yamu yamu wanda zaka ce ka je wurin wane ya taimaka ma, wani wane ai ba wanda ma zai fuskanci saboda babu fuska ko. To an san akwai irin wa'innan mutanen. To kar kai ƙoƙari kai kar ka kasance ka zamo a cikin wa'inda ake tsoron ka saboda sharrin ka. Saboda in an zo gila neman taimako kana gaya wa mutane baƙan magana, ko kana hantarar su, ko kana masu wata dai mummunar ɗabi'a wadda mutum ba zai ji daɗi gobe ya koma ba. Daidai da ɗaura fuska, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so musulmi ya ɗaure wa ɗan uwan shi fuska. In ka haɗu da mutum ya ce daidai ka sakan ma ɗan uwanka fuska, Allah zai baka ladan sadaka. Saboda akwai hanyoyin sadaka da yawa. Lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke mabukata ba masu kuɗi ba suka zo suka kawo koki, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ai ma'abota dukiya sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna yin salloli kamar yadda suke mu ma muke yi, wa yasumuna kama nasumu, kuma suna azumi kamar yadda mu ma muke yi, wa yatasaddaquna fi fuduli amwalihim, kuma suna bayar da sadaka daga falalar dukiyoyinsu. Shine sahabbai suka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce awalaysa Allahu qad awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaquna bihi, shin ai kuma ai Allah ya sanya muku, ma'ana Allah bai sa muku abin da za ku sadaka da shi ba? Suna tunanin cewa ai da dukiya kaɗai ne mutum zai yi sadaka. Sai ce inna likulli tasbihatin sadaqatin, dukkan faɗin subhanallahi da bawa zai yi, Allah zai bashi ladan sadaka. Wa kulli tahmidatin sadaqatin, in za ka faɗi alhamdulillahi Allah zai baka ladan sadaka. Wa kulli takbiratin sadaqatin, in ka faɗi Allahu akbar Allah zai baka ladan sadaka. To nawa za ka kashe a cikin faɗin subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar ko wala ilaha illallah ko subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim da sauran tasbihohi da sauran zikirori duk da zaka faɗa, nawa kake kashewa? Akwai kuɗin da ake kashewa wurin wannan? To kaga kai ma Allah ya baka daman da zaka yi bayar da sadaka, kamar yadda wani hadisi yake cewa kullu salama minan nasi alaihi sadaqatu, kowace gaba a cikin jikin mutum to akwai ladar sadakar da zai bayar a ciki. Bayan wannan da ya gaya wa sahabbai wannan nau'o'in zikirori da duk in mutum ya yi Allah zai ba shi ladar sadaka, wanda ƙarshen shi ne yake cewa kai ko da mutum ya je ya kusanci iyalansa ne za a ba shi ladar sadaka. Sahabbai suka jinjina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku bani labari, idan ya je ya aikatar da haram ha a nan wurin, ya ce yana da zunubi? Aka ce, ya ce to haka nan ma idan ya je ya aikatar da wannan sha'awa tashi a wajen halal, to shi ma Allah zai ba shi lada. To shi ma yake cewa ko da ka taimaki ɗan uwanka, ka ɗora mashi kaya a bisa abin hawan shi, ko ka taimake shi lokacin da zai sauke kaya a bisa abin hawan shi, shi ma ka ba shi ladan sadaka. Ko mutum ya haɗu da kai ya manta wata hanya, a ka shiryar da shi, ƙila ya yi makuwa ko kuma bai san wurin ba, kwatance aka yi mai, ka nuna mashi hanyar da zai gane inda zaya, shi ma kana da ladan sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa abubuwa da yawa wanda mutum zai samu falala ta ladan sadaka a cikin su, ba sai in kana da kuɗi ba. A babban abin da ya faɗa cewa wal kalimatul ɗayyibatu sadaqatu, ko da daidai da kalma mai kyau ita ma sadaka ce. A duk mai hankali ya san kalma mai kyau a wajen wanda ya zo neman buƙata a wajenka ko? To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan. Kuma shi miskini abun so ne, sannan kuma san miskinai rabauta ce daga wurin Allah.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin addu'o'insa, Allahumma ahayni miskinan wa hashirni fi zumratil masakin. Allah, ka rayar da ni ina miskini kuma ka tada ni a ranar lahira a cikin jama'ar miskinai. Kaga dan kana da kuɗi ka ce kana kyaman mabukata, to lallai akwai alamar tambaya a cikin tafiyar ka zuwa ga Allah. Ga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son miskinai, har yana roƙon Allah ya tada shi a tare da su ko a ranar lahira. Sannan kuma yana roƙon Allah tun a duniya ya rayu irin rayuwarsu. To don haka mu yi ƙoƙari da duk irin abin da Allah ba mu ikon taimako, to mu taimaka wa bayan Allah, mu sanya farin ciki a cikin zukatansu, musamman a irin wa'innan kwanaki masu tsada, wanda in suka wuce kuma sai wanda Allah ya ba rabo zai same su. Goman ƙarshe na watan Ramadana ana so mutum ya ƙoƙari iyaka himmashi ya zage damtse wajen ibada, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito hadisai cewa daga zaran goman ƙarshe sun zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zage damtse, dukkan mutanen gidansa ana tada su, kowa ya ibadar da Allah ya sauwaƙa mashi, hatta ƙananan yara ana tada su su ibada. To don haka mu yi ƙoƙari mu ma mu ɗauki wannan sunna gwargwadon ikon mu, saboda abin da ake kwaɗayi a samu dacewa da wannan dare mai albarka shine daren Lailatul Qadri, wanda za a baka kyautar ibada karɓaɓɓiya ta sama da shekara 80, wanda Ƙur'ani ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. A wannan dare ƙwara ɗaya, a darajar shi da fifikon shi da alkhairan da zaka samu a cikin shi in aka riske ka kana ibada wannan dare, to ya fi ibadai darare 1000. Idan ka lissafa za ka ga ya fi shekara 80. To don haka mu yi ƙoƙari da sadaka da abin da Allah ya hore mamu, ko abinci ne ko sutura ne ko da ruwan sha ne, ka taimaki ɗan uwanka da shi a cikin irin wannan lokacin, to Allah yana baka gwaggwaɓan lada, yana lillinka maka kyawawan ayyuka masu yawa sanadiyyar ka faranta wa ɗan uwanka rai a cikin wannan lokaci. Shi ya sanya ma a kamar hadisin da muka gabatar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu a cikin watan Ramadana, ko da wani ya cuce ka, ya tsokane ka faɗa, to kai ka ba shi haƙuri cewa kai mutum ne mai azumi. Shi mai azumi ba a san shi da tashin hankali ba, ballantana cutar da wani. Kuma ko an cuce shi, so aka yayi haƙuri, kar ya rama, ya yafe. Mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana faɗi mamu ɗabi'unsa, akwai yafiya, akwai kau da kai. Bai taɓa rama sharri da sharri ba. Asali man aka mishi sharri, to shi sai ya saka sharri da alkhairi, sai ya saka ma wanda ya mashi sharri ya mashi alkhairi kenan. To Ubangiji Allah ba mu iko. Falil walidaini wal aqrabina wal yatami wal masakin wal masakin wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Abinda duk kuka aikata na alkhairi, to lallai Allah yana sane da shi. Ayyukan alkhairi a musulunci suna da yalwa, suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kanku daga wuta ko da da tsagen dabino ne. Iya a ce dabino ƙwaya ɗaya kaɗai ka mallaka, to ka raba biyu, ka taimaki ɗan uwanka, ka bashi buɗe baki da shi, Allah zai baka lada. Wata rana a ummuna sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha, an ce ta ɗauko dabino za ta bayar sadaka. Lokacin da almajiri ya zo bara, sai ta shafa ma dabinan nan wani abu mai ƙamshi za ta miƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar ta, ya Aisha, yau kuma sabon ilimi aka ƙara? Sai take cewa ai dukkan wanda zai bayar da sadaka, kafin ta isa hannun wanda za a ba, ma'ana daga mai bayarwa zuwa almajiri ko mabukaci, to sai ta bi ta hannun Allah. Yace ina sai ta ce ina so Allah ya ji sadaka ta tana kamshi, shi ya sanya na bayar. To kaga yana da kyau wancan ladabin da Qur'ani ya koya mana, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ka bayar da abin daga cikin abin da kake so. Kada sai abu ya lallace, in ma tufafi, in ma abinci, ko menene, kar ka ba da wanda yake kaskantacce a wurin mabukaci wanda dole zai ansa. An gaya min walastum bi akhizihi illa an tughmidu fi.
Kar ka ba da abin da in kai aka ba, haka nan za ka rintsa ido ka daddaure ka ansa saboda kana cikin buƙata. To ba a so mutum sai abu ya kai matuƙar lallacewa sannan ka ba wani shi. Ba an ce baka da lada ba, amma dai abin da aka fi so ka ba da abu na kirki, abu mai kyau. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Abin da kuka aikata na alkhairi, to lallai Allah yana sane da shi, Allah baya rafkana. Dukkan aikin da ka aikata, a kowane wuri ka aikata shi, to Allah yana ji, yana gani, kuma zai ma kyakkyawan sakamako gwargwadon abin da ka aikata. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu iko. Yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi, qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah wal fitnatu akbaru min al qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. A shi ma wannan ayar abin da ya jaza saukar da ita shine cewa akwai lokacin da yaƙi ya kama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Ibn Jahashin tare da wasu mutane. To su a lokacin suna lissafin cewa 29 ne ga watan Jumada Thani. Su kuma sai suka ga cewa ai 1 ne ga watan Rajab, saboda tun wancan zamanin na jahiliya watan Rajab yana da matuƙar muhimmancin da ba a yaƙi a ciki. Kuma Ƙur'ani ya gaya mamu yana daga cikin watanni huɗu masu alfarma. To da aka yi wannan yaƙin, kamar yadda ƙissar shi take zuwa gaba, sai ya kasance sun koma suna gaya wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sun keta alfarma, sun yi yaƙi a watan da ba a yin yaƙi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce yas'alunaka an shahril harami, suna tambayar ka akan watan nan mai alfarma, qitalin fi, cewa kun keta alfarma, kun yaƙi a cikinsa. Yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, qul qitalun fihi kabir, cewa yaƙi a cikin wannan wata mai alfarma laifi ne, amma
Kutiba alaikumul qitalu.
Ba ita bace aka ja?
A'a.
Kutiba alaikum alqital.
Wa huwa kurhun.
Wanda muka yi da yas'alunaka an
Wal yatama wal masakin.
Ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaikum alqitalu, an wajabta yaƙi a kanku, wa huwa kurhun lakum, alhali ku ba kwa so, domin kuwa akwai wahalhalu da yawa na jiki da kuma wahalhalu na rasa dukiya da kuma tashe-tashen hankula a cikin sha'anin yaƙi. To da wancan ayar da ta gabata ta izinin yaƙi cewa udina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To amma yanzu sai aka ce ai ya zama ma wajibi. Dukkan kafiran da suka taso suna niyyar su hana musulmi aiwatar da musuluncinsu, to za a ba su dama a kirawo su zuwa ga musulunta. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To za a kirawo su su zo a haɗu a bauta wa Allah shi kaɗai. Idan sun aminta da haka, to shikenan sai a zauna lafiya. Idan kuma ba su aminta ba ta hanyar cewa ba za su shiga musulunci ba, kuma ba za su bar waɗanda suka shiga karɓi musulunci su ci gaba da aiwatar da aikace-aikacen musulunci ba, to a nan shugaba zai aika da sanarwar lallai za a yaƙe su saboda sun keta haddi, ba su yi ba kuma za su hana wani ya yi. To saboda haka shine da Allah ya wajabta yake cewa to asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Da yawa ɗan adam kukan ƙi abu sai kuma ya zamo shine alkhairi. Misali akan sha'anin yaƙi, Idan aka fita yaƙi za a samu shahada, wadda Allah subhanahu wata'ala bai yadda duk wanda ya shahada a kira shi da matacce ba. Wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Za a samu maɗaukakiyar daraja idan aka fita. Sannan kuma ko da ba a kashe waɗanda suka fita yaƙin ba, ba su yi shahada ba, to za a iya samun nasara a samo ganima wadda za a ƙara ƙarfafa musulunci da ita. Har yana cewa wal hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw bi aidina. Idan har kafirai ba sa nufin yaƙi, ba sa son yaƙi, ko kuma sun taso wa musulmi da yaƙi, to wajibi ne a tasan masu, saboda su musulmi suna sauraron alkhairai da yawa daga wurin Allah guda biyu. To saboda karatuwar lokaci, insha Allah za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu. Abinda muka karanta daidai Allah ya gafarta mana, kurakuran da muka yi kuma, abinda muka karanta daidai Allah ya amfanar da mu, kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu ilimi mai albarka mai amfani duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji ɗan iyayenmu da malamanmu. Allah ya saka wa shugabanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya tabbatar da mu a bisa hanyar sa madaidaiciya. Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayya masoyansa. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. A dukkan wanda suke cikin tsanani a cikin al'umma Annabi, Allah ya yassare masu. Wanda waɗannan mugayen mutane suka kama su, Allah ka mamu maganin su. Idan suna da rabon shirya, Allah ya shirye su. In ba su da rabo, Allah ka san maganin da ya dace da su, Allah kai maganin su. Su kuma wanda aka kama, Allah ka kuɓutar da su a cikin aminci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka canza mana shugabanni masu alkhairi, masu tausayi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu, marasa lafiya da gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah ka biya dukkan buƙatunmu da buƙatun dukkan wanda muke musu addu'a, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.